Sunana Ibrahim Muhammad Garki Abuja.
Sunana Alhassan Muhammad.
Na. To, alhamdulillah. Da farko ma ba maganar za su yi nasara ba ne ba. Shin yaƙin ma akan daidai ake? Ka san yaƙi sai an soma shi akan daidai sai a yi sa rai da nasara. Amma da abin da ba soma shi a daidai ba, dan ba ma za a samu nasara a kansa ba.
Gaskiya in dai wannan abun ne, ba maganar nasara a ciki. Na farko, ba Nijar za a yaƙa ba, ba Nijar ake so a yaƙa ba, Najeriya ake so a yaƙa.
Magana ta gaskiya, sojojin ECOWAS, ko kuma in ce sojojin juyin mulki na Nijar, idan sun yi laifi, to laifinsu bai kai na ECOWAS da za su je su yaƙe su ba. Sojojin juyin mulki, mu ɗauka sun yi zalunci, tunda juyin mulki zalunci ne ƙwarai da gaske. To amma a bisa alamu ko kuma rahotanni da ya nuna, ko kaza ba su kashe ba, a haka suka yi juyin mulkin kuma suka yi lami lafiya, kuma har yanzu dai ta ɓangaren su ba a kashe kowa ba. To mu ECOWAS a ƙasa ta Najeriya, wanda shugabana yake jagoranta, sai ta nuna cewa ai tunda an yi zalunci, bari su je su ƙwace wancan mulkin su maido da wanda suke ganin shine ya fi cancanta. To idan akwai zaluncin da mutanen sojojin Nijar suka yi, to ECOWAS ita ce za ta yi zalunci mafi girma, saboda su sun yi juyin mulki ba su yi kisa ba, amma mu in aka je kwatar, Allah ne kaɗai ya san ran da za a kashe. Wataƙila ma wani yana ciki a kwance cikin mahaifiyarsa, za a cilla wa uwarsa bam ko kuma a harbe ta, bai ji ba bai gani ba. Kaga shi bai ma zo duniya ba kenan. Saboda haka faɗan an san farkonsa ba a san ƙarshensa ba.
Amma ni ina roƙon shugaba da kuma makararrabansa, dan Allah kar a yi wannan yaƙin. Mu talaka za ta shafa. Abin da yasa na ce haka, saboda an wayi gari Nijar kamar wa'a ne da ƙani, ba za a bambanta ba. Amma mun bari tura wannan suna amfani da wa'ansu daga cikinmu suna cutar da mu. Misali, ka duba ƙasan abin nan Gaddafi, ka duba kuma yadda aka yi da su, an yi amfani da talakokin na yau ina zaman lafiya? Babu. Muna tunanin jikokinmu da 'ya'yanmu da sauransu, mu karin kanmu ba mu tsira ba. An yi wannan yaƙin, babu zaman lafiya, mu ne za a yaƙa. Kuma bayan haka ga iyayenmu nan an hana su noma, mu kuma babu abinci. Wannan lokacin duk matan da ta yi haƙuri a wannan lokacin da mijinta ma, duk matan da ta yi haƙuri da mijinta a wannan lokacin, gaskiya ta cika haƙuri. Saboda me? Ba abinci, ba komai. Wata matan ma fita bara ta je ta yi, in ta je ta yi bara ta dawo tukun za ta ciyar da mijinta da 'ya'yansu. Kai namiji in ka fita ba za a baka ba. Wani yana ganin mace ne da 'ya'ya sai a tausaya. Ana je kana ji kana gani da matanka ma za ta fita ta yi bara, bayan da zaka iya, abun yana ci maka rai. Shi yasa ina roƙon gwamnatin Najeriya da kuma ƙasa da su na majalisa duka, don Allah a duba a daina yin wannan hayaniyan, a nemi zauren da za a sulhu, saboda me? Yana cutar da al'umma ne wannan abubuwan. Shi kuma shugaba, Allah ya sa ya gane, dukansu su gane cewa wannan yaƙin ba alheri ba ne yake sai kawo mana, zaman lafiya muke nema.
Saboda haka maganar nasara, babu zancen nasara ga sojojin ECOWAS, saboda duk ƙarfin sojanka, muddin a bisa zalunci kake, ko da za ka samu nasara, to nasara ta ɗan takaitaccen lokaci ce, amma nasara tana gaba. Kuma shi wanda aka zalunta ɗin, insha Allahu Allah subhanahu ta'ala zai ɗauke shi, zai ɗora shi akan zalimi duk ƙarfin rundunarsa. Kamar yadda malamai suke yawan bamu misali, akwai Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa kwata-kwata mutanensa ba su taka kara sun karya ba. Fir'auna kuwa malamai cewa suka yi masu gadin gidansa mutum miliyan 1.5 ne, amma saboda a bisa zalunci yake, haka Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa da sojojinsa da rundunarsa gabaki ɗaya a gaban Annabi Musa, kuma mutanen Annabi Musa suna gani, kamar yadda Alkur'ani ya nuna mana. To kaga kenan ashe yawa ko ƙarfin makami ba shine nasara ba. Nasara a gurin Allah take. Lokacin da kuma Allah ya juyo da ita, duk ƙarfinka Allah zai halakar da kai ne. Shi maƙiyinka komai kankawo, shi abokin adawarka, inda akan gaskiya ke, komai kankantarsa Allah zai ɗora shi akan ka duk ƙarfinka. Saboda haka wannan babu zancen samun nasara. Ni ɗan Najeriya ne, amma Allah ba zan so a yaƙi 'yan uwana 'yan Nijar ba, saboda na farko kalar fatan mu ɗaya, yaren mu ɗaya, auratayya ta shiga tsakaninmu, sannan kuma ga addini ya shiga tsakaninmu. Mutanen Nijar 99% musulmai ne, musulmai ne. Yanzu in aka ce kai a matsayinka ma, mu ɗauka kai soja musulmi ne, ka je za ka yaƙi ɗan uwanka na Nijar musulmi, shi ya kashe ka, kai ka kashe shi, a matsayin me za ku tashi? Saboda haka shugabanninmu ba su yi tunani ba. Ƙasarmu muna fama da yanayi na taɓarɓarewar tsaro, ba a magance tsaron cikin gida ba. Kwanan nan aka je aka kashe sojojinmu sama da 30 da wani abu a Niger, amma har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran mataki da aka ɗauka. An harbo jirgi, ba wani ƙwaƙƙwaran mataki da aka ɗauka. Har yanzu maganar da ake, 'Yan bindigan nan akwai sama da gari 50 wanda a ƙarƙashin kulawarsu yake, ba a je an magance su ba, sai a ɗauki dukiyarmu saboda ba mu da hankali. Shugabanninmu kawai tunaninsu kawai na interest ɗin abin da za su samu hannun Turawa ne, shine kawai tunaninsu. Saboda haka kawai sai a ɗauki kuɗinmu sai a tafi yaƙi wata ƙasar. Mu ga namu ba a magance ba. Ko da an ɗauki kuɗinmu an magance na ƙasar mu, wannan babu matsala, daman ƙasar mu ce kuma abu mu ya shafa kuma mu ake kashewa, an magance mana matsalar tsaro. Amma ba a magance cikin gida ba, kawai sai ka ɗauka saboda tunaninka kawai kai ya za ka faranta wa Turawan Faransa ko na Amerika shine burinka. Saboda haka kawai sai ka ɗauki dukiyar al'umma duk da wani yanayi da ake ciki ka tafi yaƙi. Saboda haka wannan ba daidai bane ba. Kuma mu ma muna nan muna ta addu'a, in Allah ya yarda, Allah ba azzalumin bawansa bane ba, ba ma fata a yi wannan yaƙin, kuma insha Allah ba za mu yi ba saboda muna addu'a. To ko da kaddara ta kama za a yi wannan yaƙin, bi iznillahi ta'ala ba za su samu nasara ba akan sojojin Nijar, saboda sojojin Nijar sun fi su kamanta gaskiya. Su ba su magance matsalar cikin gida ba, za su je wata ƙasar yaƙi. Saboda haka ni a gani na ba za su samu nasara ba, magana ta gaskiya.
To ai in sulhu ya ci tura, mu mu koma ga Allah, Allah ya fi su duka. Sai mu koma ma Allah. Dama mu ake son a yaƙe mu, ba wani abu bane, saboda albarkacin ma'adanan da ke Najeriya. Amma mu koma ma Allah, tunda su inda yaƙi ci tura ai bai gaji Allah, bai fi ƙarfin Allah ba. Allah shi zai yanke mana hukunci komai insha Allah.
Abin da suka yi ba daidai bane ba. Na faɗa a jawabi na tun farko farko, idan har abin da suka yi ba daidai bane ba, to mu ya ƙasa da zamu je mu yi shine za a ce cikakke zalunci. In su sun yi zalunci, to mu zaluncin da zamu yi ya ninninka nasu, saboda su ba su kashe ko ƙuda ba kuma lami lafiya aka si. Yanzu ma mutanen ƙasar zanga-zanga suke, su sun goyi bayan juyin mulkin da sojojin suka yi. Su yanzu ma suke jin daɗi na mulkin sojoji. Yanzu mu baka misali, kai da matarka ga 'ya'yanka a cikin gida, sai ka je sai ka auro matarka, sai ya kasance matarka ta yi ma tutsu har ka kore ta, sai ka auro wata. Shikenan maƙotanka sai su zo sai su yi ma ca, sai su ce a'a, ai wannan matar taka dole sai ka dawo da ita, ita waccan wacce ka aura sai ka kore ta, ita waccan wacce ka kora ka dawo da ita, ita kuma wannan wacce ka auro ita kuma ka kore ta. Sai 'ya'yanka sai suka soma zanga-zanga, suka ce ai mu ba mu yadda ba, saboda me? Mu wannan uwan ma da aka auro mana yanzu ta mafi waccan wacce aka aura. To tamkar haka ne fa abin da ya faru. Su 'yan ƙasar Nijar suna goyon bayan wannan juyin mulkin, mu kuma sai muka ce a'a, ai ko kuna goyon baya ko ba kwa goyon baya, sai an dawo da wancan shugaban ƙasan, wanda a yanzu 'yan ƙasar su kuma ba ma son shi suke ba. Kuma idan muka ɗauka ma demokradiyyar gabaki ɗayanta ba daidai ba ce ba. Demokradiyya babu abin da ya kai ta zalunci. Demokradiyya a hankalce ma wala ko Bature ya san demokradiyya akwai zalunci a ciki, ballantana kuma a addinance, wanda ko ban ja aya ba, duk mai hankali ya san akwai abubuwan da yake da dama a cikin demokradiyya wanda zalunci ne, wanda da za a kawo da mulkin demokradiyya, kawo mulkin Allah a doron ƙasa, to wallahi duk wannan yanayi da ake ciki, kai ko soja aka ce zo ga mulki ka kwata, wallahi ba zai abin nan ba, saboda ya san ana kwatanta mai adalci. Amma saboda sun san demokradiyyar ba daidai bace ba, shi yasa su ma suka zo suka yi wannan. To saboda haka ko an dawo da Bazoum, ba a daidai aka dawo da shi ba, kamar yadda su ma ba a daidan aka dawo da su ba, kamar yadda su ma shugabanninmu ko shugabannin ECOWAS za su je su yaƙi ne ba a bisa daidai ba. Wannan shine.
Eh, shawaran da zan basu, su yi haƙuri, su aje makamin, sannan a sasanta da juna gaba ɗaya, da na Najeriya da namu duka, da na Najeriya da na Nijar, a sasanta a nemi mafita yafi.
Mu ɗauka matar sasa su aka yi, me laifinsu? Kai ne kamar yadda na faɗa, kai da matarka ka kore ta ka auro wata, sai maƙotanka sai suka ce to za su shigo gidanka su yaƙi. To kaga ku 'yan cikin gidan 'ya'yan, kamar yadda su 'yan Nijar ɗin suna da hankali, dole su goyi bayan sojoji mana, saboda in suka nuna ba sa goyon bayan sojoji, to kaga an samu hujjar da za a zo yaƙi sojojin kenan. Amma nuna goyon bayan su da suka yi, ai jirwaye ne suka yi mai kamar wanka. Ko ba sa so, to sun sunan suna so, kaga kenan ba sa ƙaunar yaƙi a ƙasar su. Saboda in suka ce ba sa so, to ECOWAS tana da hujjar da za ta je ta yaƙe su. Amma in suka nuna suna so, to kaga kenan babu dalilin da za a shiga cikin gidansu, saboda sun ji sun amince da mulkin sojoji. Su mulkin sojojin ma yanzu suke jin daɗin sa, a ganin su ya mafi na farar hula. Saboda haka ba komai bane ba, yaƙin kwatar kai ne. Saboda haka ko kai ne in kana da hankali, abin da za ka yi kenan, dole ka nuna kana goyon bayan su. Wannan shine.
Eh, to shi shugaban ECOWAS ɗin in ya ga cewa yaƙin ne zai zama mishi alheri, tunda muna kan roƙo, in yaƙin ne zai zama mai alheri, mu ba alheri ne a gare mu ba, muna nema mai dai fatan alheri ya zamo cewa an daina yaƙin nan, an nemi zaman lafiya, ya kasance kowa yana walwalansa, komai ya zo a cikin sauƙi.
To, shawarar da zan ba su, sulhu dai alkhairi ne, kuma duk mutumin da ya ƙi sulhu, to ƙarshe shi ma gaba zai gaba daidai ba. Tunda su waɗannan ECOWAS sun ja tunga, Sai sun faranta wa Turawan waɗanda suke musu mulkin mallaka, waɗanda suka mallake, sai sun faranta musu, kuma sun dage akan sai an yi. To su ma su duba Allah, su duba Annabi, su duba mafi alkhairin shine a samu zaman lafiya a ƙasarsu, don su ma da iyalansu da 'ya'yansu da jikokinsu da iyayen kakanninsu, duka kowa a ƙasarsu yake. Saboda haka su ma ba za su so a zubar da jini ba. To tunda dimokuraɗiyyar yanzu ita ake so a tabbatar a duniya gabaki ɗaya, su yi shawara ya junansu, su shirya lokacin da za su miƙa mulki ga farar hula. Kaga shikenan an riga an huta. Tunda ai kafin su, tarihi ya nuna mana Nijar an yi juyin mulki wajen sau huɗu. Tun da kan irin su Ba'are Mai Nasara, Ba'are Mai Nasara harbe shi akai kamar yadda tarihi ya nuna. Amma ƙarshe sojojin sun yadda an yi zaɓe kuma mulki ya dawo ga farar hula. To tun da hakan ake so, to su yadda saboda zaman lafiyar al'ummarsu da ƙasarsu ya ɗore, ya kamata su ma su shirya ya za a yi su ba farar hula mulki. Kaga in suka shirya haka, shikenan, su nan ba su je sun yi yaƙi ba, su ma kuma ba a je an yaƙe su ba. Kaga ba a kashe nan ba, ba a kashe nan ba. Kaga shikenan an samu zaman lafiya. To wannan a tunani na, su sojojin juyin mulki in suka yi haka, to sun yi tunani mai kyau kuma sun nemi lafiyar ƙasarsu ya ci gaba da ɗorewa. Wannan shine shawarar da zan ba su a taƙaice. To shawarar da zan ba su, tunda nema ake a tabbatar da zaman lafiya a Afirka gabaki ɗaya, cikin gidanmu Najeriya muna fama da yanayi na 'yan bandits, muna fama da na Boko Haram, wanda muna ji har yanzu Boko Haram akwai ta. Sannan 'yan kidnapping, 'yan bandits ga suna har yanzu suna kashe mutane. Kwanan nan sun kashe sama da soja 30 da wani abu, sun harbo jirgi. Saboda haka su zo, in har suna so su taimaki al'umma, to su zo su shiga dajijjikanmu su kashe mana 'yan bandit da suke damun mu. Mu wallahi shi ya fi zama alkhairi fiye da a ce an tafi Nijar cikinka da yunwa ka taimaki wani. Ko addini bai yarda da haka ba, kuma lafiyayyen hankali ma ba zai yarda da haka ba. Kana fama da yunwa, gashi kamar za ka mutu, kamar yadda muna fama da rashin tsaro, gashi nan kamar za a rikita al'umma, kamar za a rikita ƙasar. Kawai sai ka ɗauki abincinka sai ka taimaki wani saboda ya ce taimaka mini. Wataƙila ma ba ma neman taimakon ka yi ba, kawai neman gwaninta ne don ka burge wasu. Kamar yadda shi ma ƙasar mu a yanzu muna fama da 'yan bindiga, to a magance mana wannan. ECOWAS su zo su gwada ƙarfinsu a dajijjikanmu kamar Naija, Zamfara, Kaduna, Sokoto, Maiduguri da garuruka dai duk da ake waɗannan abubuwan, musamman yankin arewa. To su je su gwada kwanjinsu. Mu wannan shine taimakon da muke nema gare su, amma ba zancen su ɗauki makamai da kuɗin ƙasar mu su je wata ƙasa su yaƙi ba. Mu ba ma goyon bayan haka, kuma duk mai hankali ba zai goyi wannan bayan wannan abun da su suke yunkurin yi ba. Saboda haka wannan ita ce shawarar da zan ba su: magance matsalar cikin gida kafin su yi tunanin tafiya Nijar su yaƙi. Wannan shine shawarar da zan ba su a taƙaice.